Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan sabon channel mai suna Hausa Technical. A bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka saurari maganan da ka yi kafin ka tura a WhatsApp. Kamar dai yadda muka sani dai, ‘yan uwa, in mun zo tura saƙo a WhatsApp, bayan mun gama yin sound audio, sai mun tura, sai mu so sake yi. Misali ko in kana yin recording, sai misali an zo an kira ka, a zai disturbing na recording naka, sai ka ga mutum ya tura kawai. To a yau a bidiyon mu zan nuna mana yadda ne za ka saurari kafin ka tura. Kawai abun da za ka yi dai, ka biyo ni a cikin wannan bidiyo.
Nawa har ƙarshe, kar ka yi missing na wani part. Mu je zuwa.
Yauwa, da fari za ka shiga kan wanda za ka tura saƙon ne, sai ka zo ka danna filin mic nan, sai ka jawo shi sama, ka kai shi sama, ka maƙalar shi, sai ka yi recording naka. Bayan ka ja, sai ka faɗa duk maganan da za ka yi, ɗan uwa. Bayan ka gama faɗa, misali, sai ka yi minimizing, ka fita daga application ɗin na WhatsApp ɗin duka. Bayan ka fita, sai ka sake ka shiga. Bayan ka sake ka shiga, sai ka danna play, ga shi nan. Bayan ka danna play, ka ji abun da ka faɗa. Misali, in ka ji in ba daidai ba ne, ka duba kusa da filin play ɗin, za ka ga wani an sa wani kwando na alama delete. Ba in abun ba daidai ba, za ka yi delete, in daidai ne kuma sai kawai za ka iya ka sender. To ka ga yanzu na sender, ka ga saƙon ya tafi kenan. Da wannan hanyar ne kawai za ka tura audio record naka ba wani fargaba. In wannan bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mana like da subscribing da kuma ka yi turning na notification bell on, ta yadda mun daura sabon shiri za a dinga tare da kai. Wassalam.